كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci domin karatun littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, wallafar Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Idan ba manta, muna Kitabul Buyu'. Yau za mu tashi kan hadithin da ke magana kan al'urban. Malai ce an Amr ibn Shu'aibin, an karɓo daga Amr ɗan Shu'aib, an abihi, daga baban shi, an jaddihi, daga kakan shi. Kakan nan nashi shine Amr ibn al-As. Annahu qala, Amr ibn al-As yake cewa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi alaihi salatu wassalam ya yi hani an bai'il urban, game da saye da sayarwa wanda ake kira al'urban, kuma ana kiran shi urbun bi dhammil aini wa fathiha, urbun, arbun, duk ana gaya mai haka. Malik ce rawahu Malik, Imam Malik ya rawaito wannan hadisi. Qala Malik, yake cewa balagani, labari ya zo da gare ni, ana Amr bin Shu'aib, daga Amru dan Shu'aibu, bihi, da wannan hadisi din. Da haka wannan hadisi yana daga cikin balagatu Malik, yana daga cikin balagatu Malik ibn Anas rahimahullah. Wannan hadisi din saboda inqita'in da a ciki, hadisi ne da'ifi. To amma menene bai'u al-urbun? Bai'ul urbun shine saye da sayarwa wadda zaka ba da wani abu a riƙe. Idan ciniki ya tabbata, abinda ka bayar a riƙe ɗin nan sai zamanto za a lisafa da shi cikin cinikayya. Idan kuma baka dawo ba, to shi ke nan sai ya zamanto kuɗinka sun tahi. Misali, mutum yake sayar da mota, ko yake sayar da gida, ko yake sayar da waya, ko wani abu daga cikin ababe wanda yake sayarwa, ka ce wannan kayan naka ina son su, amma dai kuɗi na ba su cika ba. To amma yanzu tun da haka ne, ga adadin kuɗi kaza ka riƙe, in na dawo nan zuwa gobe, ko ka jira ni nan zuwa da marece, idan na dawo sai in yi ma ciko. Idan ban dawo ba, ko idan ban samu kuɗi ba, to khalas, wannan kuɗin sun zama naka. An fahimci wannan? To wannan saye da sayarwa, wannan hadisin yayi magana akai, kuma hadisin bai inganta ba. Shi yasa malamai suna saɓani game da hukuncin wannan saye da sayarwar. Waɗansu daga cikin malamai suka ce ko da hadisin bai inganta ba, wannan cinikayya ce wadda take haramun ce. Suka ce saboda me? A duk lokacin da bai samu ya ciko kuɗin nan ba, waɗancan kuɗin nashi sun tafi a banza, ba tare da ya karɓo na ba a hannunka ba, ba tare da ya amfana da wani abu ba, kawai kuɗi ne sun tafi a haka, kuɗin ne kawai sun tafi a haka. Waɗansu daga cikin malamai kuma suka ce a saye da sayarwar halacci. Suka ce saboda me? Lokacin da za ka hana shi ya sayar ma wani, wani 'yancin shi ne ka tauye mai, wanda wannan 'yanci ɗin yana da shi, amma ta dalilin ka zai rasa shi, wanda ba mamaki in ba dan jiranka ba zai sayar da kayan tuni ya karɓi ribar shi a hannu. To wannan dai matsala ce ijtihadiyya tsakanin malamai, wanda mafi kyau kada mutum ya irin wannan cinikayya din. In aka zo aka samu haka, ka jira mutum lokacin da kuka ajiye yayi, bai ainihin samu kuɗin ba, ka maida mishi kuɗin shi ka sayar da kayanka. Wannan shine hima kamala, musamman lura da hadisi Annabi alaihi salatu wasalam da yake cewa man aqala musliman aqalahu Allahu athratahu yawm al-qiyamah. Wanda duk ya tayar ma musulmi da ciniki, to Allah zai mai gafarar tuntuɓe shi gobe kiyama. Mutum ne ya zo Ya sai kaya gare ka, yana so ya tada ciniki, ko ya baka sauran kuɗi, ya ce zai zo ya nemo saura, ya dawo ya ce sauran ba su samu ba, mu tada cinikin. To ka tayar mai da cinikin, ka maida mai kuɗin shi. In kai mishi haka, gobe kai ma ranar tashin kiyama Allah zai maka afuwa game da kurakuranka. Wa an ibn Umara, an karɓo daga Abdullahi dan Umar, annahu qala, cewa Abdullahi bin Umar yana cewa ibta'tu zaitan fi suqi, ya ce na zo kasuwa na saye wani mai a kasuwa. Falamma stawjabtuhu, lokacin da na cancanci wannan man, wato ya zamanto cinikayya mun shirya mu da mai saida shi. Laqiyani rajulun, sai wani mutum na daban ya haɗu da ni. Fa a'tani bihi ribhan, sai ya bani wata tsoka, ya bani wata riba mai tsoka akan wannan man. Ribhan ya ke cewa riba wadda take hasanan, mai kyau. Fa aradtu an adriba ala yadin rajul, sai na so in buga mishi hannu, tunda su da suna yin haka sai da sayarwa. In ka taya mutum ya buga ma hannu, shikenan ciniki ya faɗi. Wannan buga hannun da za a yi alama ce ta cewa ya yadda da farashin da ka bashi. Ya ce na ɗaga hannu dab da zan buga mishi. Fa akhadha rajulun min khalfi bi dhira'i, sai wani mutum ta bayana sai ya riƙe hannuna ya hana in buga mishi hannu. Faltafattu, sai na juya, fa idza huwa Zaid ibn Thabit, sai na ga cewa wannan mutumin shine Zaidu dan Thabit. Naga cewa Zaidu ne ya riƙe mai hannu. Fa qala, ya ce la tabi'hu, la tabi'hu haythu ibta'tahu, kada ka sai da wannan man a inda ka saye shi, hatta ta huzahu ila rahlika, har sai ka tattara shi zuwa masaukinka. Wato ya hana shi ya sayar da kayan a inda ya saye su, sai ya bar wurin. An fahimci wannan? Ya ce fa inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, saboda Annabi alaihi salatu wassalam, naha, ya yi hani, an tuba sil'a, mutum ya sayar da kaya, haithu tubta'u, a inda ake sayar da su a saye su, hatta ya huza tujjaru ila rihalihim, har sai 'yan kasuwa sun tattare waɗannan kaya zuwa nasu masaukan. Rawahu Ahmad, al-Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi, wa Abu Dawuda, da al-Imam Abu Dawud, wal lafzu lahu, lafazin na al-Imam Abu Dawuda ne, wa sahabu Ibn Hibbana, Ibn Hibbana ya inganta wannan hadisi, wal Hakim, da al-Imam al-Hakim. Wannan hadisin ma'anoni biyu ko saƙo biyu yake bayarwa. Na ɗaya, inda ka sayi kaya kar ka sayar da su a nan sai ka bar wurin, sai ciniki ya mutu ka bar wurin ka sayar da su. Na ɗaya, saboda a hadisai da suka tabbata a Bukhari da Muslim akwai abun da ake ce ma khiyarul majlisi, zaɓe na wurin da aka yi ciniki. Idan mu da kai muna cinikayyar kaya, in dai ba mu rabu ba, ina iya tada ciniki ni mai kaya, kana iya tada ciniki kai mai saye, tunda ba mu rabu ba. Kenan in ciniki ya haɗi mun rabu, to lokacin ciniki ya ƙare. Amma mun shirya kan farashi, ba mu rabu ba, muna nan a inda aka yi cinikayya, zan iya tada ciniki. To kaddara na sayar ma da waya jika 100, na miƙa ma, ba mu rabu ba, muna nan tsaye a wannan wurin, sai wani ya zo ya sayi ta 150. Tun da ba mu rabu ba, zan iya tada ciniki ai. To kaga na ce to na tada ciniki, kai kamin 150 ɗina, kai kuma zaka ce me? Baka yarda ba. Wannan zai gadar da me? Fitina. To da haka in ka sai kaya, ka ɗaga daga inda ka sai kayan ka ƙara gaba, ko miliyan 1 ka sayar da shi naka ne, ba za ku samu rikici da wanda ka sayi gare shi ba. Sannan na biyu, hatta ya huza tujjaru ila rihalihim, kamar yadda ya gabata a baya cewa Annabi ya hana ka sai da abinci sai ka karɓe shi, wato ka sai da kaya sai sun shigo hannunka. Misali, ka zo wajen mai shago, ka yi ciniki, ka sai kaya, ka juya baya ka tafi, sai ka gamu da wani yana son irin kayan nan, baka karɓo kayan ba, sai ku yi ciniki ku saida, alhali kayan ba su a hannunka. Wannan sai zamanto kayi abin da ake kira sai da kaya kamin ka karɓe su. Wannan shi ma sai zamanto baya halatta, wanda wannan bayanin ya gabata a baya. To wanda kaga duk waɗannan irin abubuwa a yau suna faruwa a kasuwa.
Wanda rashin sanin shari'a shi ke wahalar da mutane. Wa anhu radiyallahu anhu, an sake karɓowa daga Abdullahi bin Umar, annahu qala, Abdullahi bin Umar yake cewa, qultu ya Rasulallah, ya ce na ce ya kai Annabi alaihi salatu wassalam, inni abi'ul ibla bil baqi'i, ya ce ni ina sayar da raƙumma a hilin baqi'a. Idan na zo sayar da raƙumina, fa abi'u bid dananir, sai in sayar ma mutum raƙumin ko dabbar da ke gare ni da dinari. Ya ce dinari nawa ka sai? Na sayar ma kaza. A'a rage, a'a ƙara, kawo kuɗi. An shirya kan dinari. Zai cire kuɗi ya bayar, wa akhudhu darahima, sai ya bani kuma dirhami. Bar mu da yaran da zaka gane. Ka zo kun yi ciniki kan sefa, ya cire kuɗi ya baka, sai ya baka naira. An fahimci wannan? Wa abi'u bid darahimi, kuma ina sayar wa mutane da dirhami, amma in za su bani kuɗi, wa akhudhu dananira, sai in karɓi dinari. To me hukuncin wannan? Akhudhu hadha min hadhihi, ina karɓan wannan daga wannan, wato ina karɓan wannan a madadin wannan. Wa u'ti hadhihi min hadha, ina ba da wannan kalar kuɗi a madadin wancan. Faqala Rasulullah, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, la ba'sa an ta'khudha, ba laihi ka karɓi wannan kuɗin, amma bi si'ri yawmiha, da farashin ranar da kuke cinikin. Misali, kun yi ciniki da sefa, ciniki ya mutu, sai ya zo ba kuɗi, ya ce to wallahi ban da sefa, naira ce gare ni. Sai ka ce to ba laifi, alisa fa naira da ke gare ka a yau, jika ɗaya na sefa nawa take yi da naira? Sai alisa fa da farashin naira a wannan ranar, sai ya kilga kuɗinka sai ya baka. In kuma da sefa ne, da naira ka saye, wajen bayarwa baka da naira, ka ce sefa gare ka, to sai a lisa kimar sefa a wannan lokacin, a ranar da kuke cinikin, sai ya biya ka adadin kuɗinka. Malam taftariqa, matuƙar dai ba ku rabu ba, wa baina kuma shay'un, akwai ragowar wani abu tsakaninku. Me ma'anar wannan? In zai baka kuɗin, kun yi ciniki da sefa, zai ba da naira, to ya ba da ta gaba ɗaya, babu zancen ya ba da saura gobe ya ba da saura. Yana iya ya ba da saura yau, gobe kuma ta yi ƙasa ko ta yi sama. Ya za ku yi design da shi? An fahimci wannan? Shine kada ku rabu akwai ragowar wani abu a kanku. Rawahul khamsa, malaman nan biyar sun rawaito wannan hadisi. Wa sahul Hakim, al-Imam al-Hakim ya rawaito wannan hadisi ne. Wa anhu radiyallahu an, an karɓo daga Abdullahi Ibn Umar, annahu qala, yake cewa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama anin najshi. Annabi alaihi salatu wassalam ya yi hani game da kumburar da juna ko zuga juna ko ingiza mai kan turuwa, kamar da suke cewa. Me ma'anar annajishu? Annajishu shine zaka zuga wani ne kawai ya ƙara farashi, wanda wannan yana faruwa a halayya guda uku. Hali na farko, mutum ne da kai da mai kaya ku haɗe kai, ka ce da kaga wani ya zo ya taya ɗan kayan nan, kai ma ka zo ka taya ka ƙara kuɗi. Yana zuwa ya ce nawa kayan nan? Ka ce jika 10. Sai ya ce na sayi jika 5. Shi wancan sai ya zo ya ce na sayi 6. To kaga in ya ce ya sayi 6 ɗin nan, wannan ƙarin da ya yi zai kumburar da wannan mai saye, zai zuga shi ma ya ce na taya 5 ya sayi 6, to ni kuma na sayi 7. Sai ya zamanto da mai kaya da wancan mai zuga ɗin sun haɗa kai sun yaudari wannan ya sayi kaya da farashin da wataƙila ba dan da aka zuga shi da ba zai sayi shi ba. Hali na biyu, ba mai kayan ba ma ne ke haɗa kai da shi mai zugawa ɗin, ta yi shi mai zugawa ɗin kawai haushi ne kake ba shi, yana so ya sa ka ka zuba kuɗinka kawai, sai ya zo ya ta zuga ka, in ka saye ya ƙara, in ka saye ya ƙara. To wannan haramun ne, dukkansu haramun ne. Amma wannan ya sha bamban da bai'ul muzayada. Me bai'ul muzayada? Bai'ul muzayada kaya ne za a ɗaga a kasuwa, a ce wanda ya saye da farashi mai yawa shi za a sayar ma. Wanda za ku ga ana irin wannan har yanzu.
Musamman a ƙasashen Turawa da sauransu, za a ce ga wata mota sabon samfari ya hito, ko ga wani tabulo an ɗaga shi kasuwa, wanda farashin shi ya yi tsada shi za a sayar ma. Wannan daban yake da annajishu. Shi annajishu asuli ga wanda ya zo, mutum biyu ne ke ciniki, kai ka ratso ka zuga wannan. An fahimci wannan? To kuma wannan ya sha bamban da abin da za mu karanta a gaba, as-sawmu ala sawmil akhi ko albayu ala bai'il akhi. Shi ma za mu zo akan shi gaba. Shine yin ciniki akan cinikin wani. Shi kuma ya sha bamban da bai'ul muzayada. Tayyib, wannan annabi din haramun ne. To akwai sura, wani salo na annabi wanda malamai sun tattauna haramun ne ko ba haramun ba. Misali, kaya ne ga farashin da gare shi, amma saboda talauci ko lalacewar kasuwa a yau ɗin nan da kyar ka samu kuɗin kayan nan. In ka ce za ka saida shi, ta yiwu za ka haɗi. Sai ku da wani ku haɗa baki ka ce, to kaga kayan nan dai in kasuwa na lahiya lau ba zai wuce shika 15 ba, amma yau in na ce ina saida shi, ga yadda na ga kasuwan nan ta lalace kuma ga talauci, ba zai yi 15 ɗin nan ba. In na saida shi ƙasa ga 15 kuma ba zan ci riba ba. To da haka in ka ga wani ya zo ya taya abin da bai kai 15 ba, ka zuga shi don ya kai 15. Wannan ya halatta ko bai halatta ba? Waɗansu malamai suka ce wannan bai da laifi saboda mai ba yayi ba ne don yaudara. Waɗansu malamai suka ce a bai halatta ba, saboda me? Wannan ɗan kaya asali ana sai da kaya, ana sai da shi ne da ƙimar da gare shi a wannan lokacin. Kenan yanzu ka zo ka yaudare shi ne ya bashi valar ɗin da ba tashi bace a wannan ranar. Da haka wannan sahihiyar magana shi ma bai halatta. Wa an Jabir radiyallahu an, an karɓo daga Jabir ibn Abdullah al-Ansari radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mishi yarda, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, cewa annabi alaihi salatu wassalam naha anil muhaqala, ya yi hani game da muhaqala. Me muhaqala? Muhaqala shine bai'ul hintati bi sumbuliha bi hintatin safiyatin min at-tibni. Abu Ubaid al-Qasim ibn Sallam yake cewa abin da ake ce ma al-muhaqala shine sayar da al-hinta, alkama wadda take ga zangarniyarta, ba a cashe ta ba, ba a yaɗe ta ba, ba a gyara ta ba, tana ga zangarniyarta, ka sayar da ita da wata alkama wadda gyararra ce, an buge, an yaɗe, an kyashe ta. Wannan annabi alaihi salatu wassalam ya yi hani game da wannan, saboda me? Wannan zai bayar zuwa ga riba. Kun sa a babin abinci, in za a sai da abinci da abinci ko za a canza abinci da abinci, dole sai su zamanto daidai wa daida. Wannan zai zo gare mu a babin riba. Tayyib, in ka zo ka ce ga hatsi a zangarniya, ko kuma ga shinkawa wadda ba yaɗe ba, ko kuma ga alkamar da ba a gyara ba, ka ba da ta a baka tiya 10 na alkama. To yaya za a yi a gane cewa wanda ka bayar ɗin za yi tiya 10? Ƙarshen ta hasashe ne za a yi. To shi shari'a ba ta yadda da wannan ba. Wal muzabana, haka annabi alaihi salatu wassalam ya hana muzabana. Abinda an muzabana shi kuma, shi ma kusan ma'anar shi ɗaya da muhaƙala, shi da mutum ya sayar da 'ya'yan itace ɗanyu, kamar abin da ya shahi da biyo ko abin da ya shahi inabi misali, wanda suke ɗanyu, ka ba da ɗanye a baka busasshe. Misali ka ce kana da dabino, za ka ba da kwando guda ko kilo 10 na ɗanye, a baka busasshe kilo 10. Ɗanyen nan in ya bushe ba zai yi kilo 10 ɗin da wancan ya yi ba.
Saboda zai rage. To shi kuma abinci da abinci ne, dole sai ya zama to mai mislan bi mislin, daidai wa daida suke, kuma hannu da hannu. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya hana al-muzabana wal mukhabara. Haka Annabi alaihi salatu wassalam ya hana mukhabara. Mukhabara asli shine hayar gona. Hayar gona kuma tana da hali uku a musulunci. Na ɗaya, ka cire kuɗinka ka ce wane ba ni hayar gonarka, ya baka dama ka yi noma a ciki. Wannan baya da laifi saboda kuɗi ka bayar. Ko kuma ka ce za a nome gonar gaba ɗaya, in aka nome gonar gaba ɗaya, abinda ta hiddo za mu raba mu da kai daidai wa daida. In tiya guda ce za mu raba ta daidai wa daida, in buhu 10 ne za mu raba daidai wa daida. Wannan baya da matsala. Amma wanda shari'a ba ta yarda da shi ba shine mutum ya zo ya ce ba ni hayar gona, amma a bisa kan sharaɗin cewa abin da ya hito daga dama zuwa tsakiyar gonan ni mai gona nawa ne, da kuma abin da ya hito daga tsakiyar zuwa hagu naka ne. Wannan bai halatta, saboda tana iya yiwuwa a yi noman nan dama zuwa tsakiyar zuwa ƙarshen dama shi ne kawai yi, daga tsakiyar zuwa hagun ya lalace. Tunda shi mai gonar ya yi sanin gonar, wani lokaci ya san wurin da mai kyau ne, ya san wurin da bai da kyau, sai ya ce to daga nan zuwa nan duk in ya hito naka ne, nan zuwa nan in ya hito nawa ne. To shari'a ba ta yarda da wannan ba. Wannan shi ne hali wanda yake na biyu, wanda wannan a zamanin jahiliya sukan yi wannan. Hali na uku shine babi na talme, wanda ana yin shi a ƙauyuka. Na uku dai ko na huɗu. Hali na huɗu wanda shi ne shari'a ba ta yarda da shi ba, shi ma shari'a ba ta yarda da shi ba, shi ne mutum ka ba da gonar ka talme, jingina. Mutum ya ce bashi, wayan min bashi jika 100, sai ce ba zan baka kuɗi na haka kawai ba, sai ka bani jinginar da ke tabbatar min zan riƙe a hannu wadda za ka biya ni. Sai ce ga gona ta. To sai ga mutum ya je yana ta noman gonan nan shekaru da shekaru kamin wancan ya kawo jika 100n nan. To duk abin da kai na noma haramun kake ci. Wannan kuma akwai shi a ƙauye sosai, saboda ƙa'ida kayan jingina ba unhwani da su sai in suna cin wani abu gare ka. Gona kuma idan za a bar ta haka nan ba ta cin ruwanka, ba ta cin abincinka, ba abin da za ta samu naka. Kenan wannan sai ya zamanto bashin da ka bayar shi ne kake cin wani unhwani ƙarƙashin shi. Ƙa'ida kuma kullu qardin jarra manfa'atan fa huwa riban. Duk wani bashin da ya jawo wata entere, ya jawo wani unhwani, to riba ne. Wanda wannan ana yin shi a ƙauye sosai, wanda asali bashi taimako ne, bashi ba kasuwanci ba ne. Taimakawa mutum ne za ka yi, ya shiga wani yanayi, zuwa lokacin zai samu sauƙi sai ya maido maka da abunka. Amma inda kamar a ce abun jinginar kamar dabba ce kai ke ciyar da ita, kai da ke riƙe da ita jingina, to wannan ya halatta ka tatsa nono ka sha saboda ciyarwar da kake mata, ko ya halatta ka hauta misali saboda kai ke ciyar da ita. Amma idan ba haka ba, duk abin da bai cin komai gare ka, to bai halatta ka unhwana da shi a babin jingina. Wa ani thuniya, haka Annabi alaihi salatu wassalam ya hana togace wani abu a saye da sayarwa illa an tu'lama, sai dai an san menene ka togace. Mutum ne zo yana da gonar uwayen da biyo, ya ce gonar nan na sayar maka da gaba ɗayanta banda uwar dabino uku. To ciniki ya haɗu, ka ba da kuɗi. Gobe ya zo ya ce ai uwayen guda uku shine da wannan da wannan da wannan. Suka ce a to ai su ne masu aihuwar. Kaga zai bayar da me rikici. Ko mutum da ya sayar ma da gida, akwai ɗakuna biyu a ciki, ya ce na sayar ma gidan na amma banda ɗaki guda. Ɗaki gudan kuma bai ce ga wannan ɗakin ba. Shine as-suliya illa an tu'lama, sai an san abin da ya hidda, abin da ya ware ɗin nan. Ya sayar ma da gida wanda yake da shaguna, sai ya ce na sayar ma gidan gaba ɗaya amma shaguna biyu da suke bakin gidan ban da su. Sai kuka yi ciniki a haka, to wannan ya halatta. Amma na sayar ma da gida mai shago biyar banda shago biyu, Baka nuna kowane shago ba, a tantance ba, to wannan zai iya aihuwar da rigima. Shi yasa shari'ar musulunci bata yarda da wannan ba. Malai ce rawahul khamsa, malaman nan guda biyar sun rawaito wannan hadisi din, illa Ibn Majah, in banda Ibn Majah, wa sahu Tirmidhi, Tirmidhi ya inganta wannan hadisi. Wa an Anas radiyallahu anhu annahu qala, an rawaito daga Anas dan Malik radiyallahu anhu, Allah ya kara mishi yarda, annahu qala, Anas yake cewa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi alaihi salatu wassalam ya yi hani anil muhaqala, daga muhaqala. Muhaqala ta gabata a hadisin da ya wuce. Wal mukhadara, da sai da kaya suna tsanwa kamin su nuna. Misali, duk abincin da ba unhwani da shi sai ya nuna, to ka sayar ma mutum shi kamin ya nuna bai halatta, sai a hali guda ɗaya. Misali, mutum ne ya zo da kai kayi noman hatsi, irin kamar alamun za su fara nuna ba su nuna ba, sai ya zo ce nawa za ka sai min hatsin nan? Allah shi ni zan ci gaba da haƙuri zuwa lokacin da za su nuna in girbe su in hana da su. Sai kuka yi ciniki, sai ka sayar mai. Idan Allah ya riƙe ruwan sama, ai kaga za su lalace. To ya ka riƙe ruwan sama suka lalace, kai yanzu da ka karɓi kuɗin, kuɗin mene ne ka ci? Shi yasa Annabi alaihi salatu wasalam ya hana mai saye ya saye, mai sayarwa kuma ya hana mai ya saida, ya ce a bari sai sun nuna. To a halin da ya halatta a sayar shi ne in ba unhwanin ci za a yi da su ba. Yana da shanun shi, ya ce to gonan nan taka duk hatsin nan da ke ciki ba su dai gama nuna ba, amma ina so ka saida min su a matsayin cawar da zan sa dabbobi na su canye. To kaga shi cawa ce ke so ba abinci ba. To irin wannan ya halatta. Amma in dai abincin kake hari, to ba a sayarwa sai an tabbatar da ya kai lokacin da za a unhwana da shi. Amma idan ba haka ba, haramun ne. To nunar abin kuma, kowane abinci ana kula da kalar da yake yi, wanda in ya yi ta ta nuna, wanda tsanwa, wanda ja yake yi a san ya nuna in yayi ja kenan, wanda in ya zamanto misali masara a lokaci ake cewa ya nuna, to shi kenan in ya zama masara din kenan. Wal mulamasa, da cinikin da ake yankewa kan tabawa. Wannan irin cinikayyar mutanen jahiliya kenan. Mulamasa a ce shine kana da riga da kake sayarwa, in ce ka ganta, ido kawai zaka tsora mata ka kalla, kana taba ciniki ya mutu. Ko ya ce da rigata da rigarka da za mu saye, in ka taba tawa ko na taba taka, to shi kenan ciniki ya mutu, sai dai ka kalla daga nesa, ni ma in kalla daga nesa. To wannan saye da sayarwa ce wadda ta jahiliya ce, musulunci bai yarda da ita ba. Wal munabaza, da kuma saye da sayarwa ta hanyar jiwa, ta hanyar jiwa. Mutum ya ce kana tahe yana sai da kaya, ya ce cafke, in ya halbu, in ya jeho ma riga, kana cafkewa shi kenan ciniki ya mutu. In baka so kawai ka kauce ta faɗi, ya zo ya ɗauki abin shi. Wannan irin ɗabi'u mutanen jahiliya ko wanda muka gani a baya, wanda za a ce hili ne za a saida ma, ka jefa dutse inda ya tsaya nan hilin ya ƙare. Wannan shi ma bai halatta ba. Ko a aje kaya daban-daban, a aje maka kwando mai abinci, kwando mai shara, kwando mai kuɗi, a ce ka jefa, wanda duk dutsen ka ya faɗa a kai shi ne naka, kamar yadda ake a kermes da sauransu ɗin nan. Wannan duk yana shiga cikin munabaza wanda haramun ne. Annabi alaihi salatu wassalam ya hana wannan. Wal muzabana, sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya hana muzabana, wadda muzabana ita ce ta gabata cikin hadisin da ya huce a baya. Wa an Tawusin, an karɓo daga Tawus ibn Kaisan rahimahullah, an Ibn Abbas, yana mai rawaitowa daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, annahu qala, cewa Abdullahi ibn Abbas yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa la talaqawur rukban, kada ku rinka tare fatake, kada ku rinka tare masu kaya a bakin gari. Wala ya bi hadirul liban, tara kaya wannan abinda ake nufi da shi shine musamman irin kasuwannin ƙauye, wannan ya bayyana. Gari ne wanda yana da kasuwa, mutane na shigowa da kaya kala-kala daban-daban.
To sai wani ya je ya tsaya saman tudun gari, da ka shigo da kaya sai ya tare ka, daga nan sai ya saye, sai ka koma. Wannan baya halatta a musulunci. A bar shi ya shigo kasuwa, ya kalli yanayin kasuwa, ya san kayan nan sun hau ne, a'a sun rage ne, a'a suna yadda suke, ya sayar da kayan shi yadda ya ga dama. Amma musulunci ya hana tarewa ko da irin kaya ne, abin da ya shafi abinci ne, abin da ya shafi dabbobi ne, abin da ya sa kowa mine ne, a bar shi ya shigo gari, a bar shi ya shigo kasuwa, sannan ya ainihin sayar da kayan shi. To kaga yanzu akwai nau'in kasuwanni da mutane ke yi a dazuka, wanda in kace zaka shira a kasuwa ma ƙarshen ta haka tashi baka samun komai, saboda mutane zuwa suke su tare hanyoyi, duk wanda ya gangaro a tare, duk wanda ya gangaro a tare, wanda wannan yana da illoli da yawa. Daga ciki su masu saidawa din ana yaudarar su, tunda misali dan kaya ne marabin shi da kasuwa ana sayar da shi jika 5, amma kayan yanzu sun ɓace, an daina samun su. Ya je sati mai zuwa yana so ya shigo da su, shi abin da ya sani tsohon farashin nan, abin da ke jika 5 ta yi yanzu ya kai jika 10, kai kuma ka tare shi, ka ce mishi to yanzu yadda za a yi, yadda muka saba sare shi 700 bakwai ne, da haka na sayi 700. Ya ce a'a ban sayar ba. Ci to diba na ma tun da dai ina son kayan nan na ma ƙara ma jika 4, ni na je in ci jika jika. Ce a'a ban yarda ba, duba na baka jika 5 ba dala 50, ni na je in ci abin da zan ci. Sai ya saida ma ya ga ya samu, ashe bai sani ba me ka gwabje shi. Shi yasa za mu zo mu karanta a gaba, annabi yake cewa alaihi salatu wassalam, in mutum ya maka irin wannan, ya bugi hancinka ka shigo gari a kasuwa, ka ga cewa ashe ya buge ka sosai, kana da yancin ka koma ka tada cinikin, ka ce baka yarda ba, baka kayanka, saboda an yaudare shi ne idama. Wala ya bi hadirul libad, dan gari bai amsar kayan wanda ya shigo daga daji ya sayar mai da kayan shi. Wannan annabi ya gani cewa hadirul libad, dan birni ya amshi kayan mutumin ƙauye sayar mai, saboda galibi mutanen ƙauye suke kawo kaya. Amma ko wanda ba dan ƙauye ba ne in ya shigo da kaya a bar shi ya saida da kanshi. In kuka lura hadisin na biyu annabi ya hada, na ɗaya alaihi salatu wasalam, na ɗaya shi wanda ya ka kayan kar a tare shi kamin ya shigo, a bar shi ya shiga kasuwa. To in ya shigo kasuwan kuma kar wani ɗan birni ya zo ya ce mai ni zan zan ma dillali, a ku bar shi ya saida abun shi. Saboda me yasa shari'a ta ce kar ka amsa ka sayar mai? Saboda wannan na iya ƙara ma kayan tsada. In shi ne ya zo daga ƙauye, ta yi wa shi ce za ta yi aure, ya ka shanu shi yana so ya sai da aje a sai katakin ne, kaga ba zai iya zama ya yi ta jira ba, da ya dan samu abin da ya yayi mai zai sai da ya koma. Amma in kai dan gari ne farashin ka zai sha bamban da nashi. Kaga ce kaga kai ba ƙauye ne, baka san harkar ne da take, kawo in saida maka. Shari'a ba ta yarda da wannan ba, bar shi ya saida, saboda sassaucin shi na ba da gudunmuwa wajen samun sassaucin farashi, sayarwarka tana ba da gudunmuwa wajen canjin farashi. Sai aka ce ka bar shi ya sayar, amma ka tare shi bakin gari, bar shi ya shigo ya yi makan shi farashin da ya ga dama, ya saida a sauƙaƙe, mutane su samu a sauƙaƙe. Abinda wani zai iya cewa a nan, to in shi ne ya zo saida za a iya bugun shi, sai mu ce a'a, in dai an bar shi ya shigo kasuwa, to ko an buge shi ya sha makan shi, tunda ka riga ka shigo kasuwa, in ka saba da saye da sayarwa ya kamata ka zuba ido ka ga yanayin kasuwa yadda yake. Sannan shi shi kadai ya sai da kaya da sassauci, ko da bai samu da yawa ba, ya saida da karamar riba, ya yi maslaha ga al'umma, saboda mutanen gari gaba ɗaya ya amshi kayan shi an sayar mai, farashi ya tashi saboda shi. Kamar al-maslahatul amma, maslaha da ta shafi kowa da kowa, musulunci ya yi gabatar da ita kan maslahar mutum guda, wanda gane yanzu wannan kuma mutane ba su kula da shi. Akwai wanda ma aikin su shine in ka kawo kaya daga ƙauye kar ka sayar, a wajen sun kana so ba komawarka su za su sayar maka. Wannan shari'a ba ta yarda da shi ba. Qultu ibn Abbas, Abdullahi ibn Abbas ya ce wa ma qawluhu, wai miye yake nuhi da wato Abdullahi ibn Abbas da ya ce annabi ya ce alaihi salatu wassalam wala yabi hadirul libad, sai ɗalibin shi Tawus ya tambaye shi wa ma qawluhu, mi annabi yake nuhi da alaihi salatu wassalam wala yabi hadirul libad, dan gari kada ya sayar ma mutumin ƙauye kayan shi. Kala ya ce la yakunu lahu simsaran, Baya zamanto mishi dillali. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun yi ittifaqi rawaito wannan hadisi. Malai ce wal lafzu lil Bukhari, wannan lafazin na Imam al-Bukhari ne. Wa an Abi Hurairah radiyallahu an, an karbo daga sahabi Annabi alaihi salatu wassalam wanda shi ne Abu Hurairah. Qala, Abu Hurairah yake cewa la talaqaw jalab, kada ku rinka tare masu shigo da kaya a kasuwa. Faman tuluqiya, duk wanda ya zo kawo kaya kasuwa aka tare shi, fashturiya minhu, aka sai kayan shi daga gare shi. Fa idza ata sayyiduhu suqa, idan mai gidan shi ya shigo kasuwa, bayan ya shigo kasuwa, fa huwa bil khiyar, yana da zaɓin tayar da ciniki. Ma'anar wannan shine, misali mutum ne yana da yara wanda yake ba su kaya su kai birni su sayar, shikenan, wanda wala Allah yana sa su gaba su hara zuwa, daga baya shi ya zo. Da ya zo sai isko duk sun sai da kayan nan, an tare su bakin hanya don an saye. Ko da suka shigo gari sai ga cewa ai yaran shi an buge su. To in ya san waɗanda suka bugi yaran nan, zai iya koma dukkan su ya tada ciniki a bashi kayan shi. Shine fa idza ata sayyiduhu suqa fa huwa bil khiyari. Idan mai gidan shi ya shigo kasuwa ya ga cewa an yaudari yaron shi, fa huwa bil khiyar, yana da zaɓin tada ciniki. Rawahu Muslim, al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi ne. Da haka abin da ya wajaba ga musulmai kawai shine su bi ka'idodi da dokokin da musulunci ya shinhiɗa a saye da sayarwa. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, annahu qala, yake cewa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi alaihi salatu wassalam ya yi hani an yabi a hadirun libadin, mutumin birni ya amshi kayan mutumin da ya zo daga ƙauye ce zai sayar mai. Wala tanajashu, kada ku kumburar da junanku, shine annabi ɗin da ya gabata. Sai ya ce to wala yabi'u rajulu, kada mutum ya sayar da kaya ala bai'i akhihi, akan sayarwar ɗan uwan shi. Wannan ana magana ne akan su 'yan kasuwa, su masaya hadisin zai zo gaba. Kana ɗan kasuwa, kana sai da kaya, wani ɗan uwanka yana a kasuwa shi ma yana sai da irin kayanka, sai kaga wani ya zo wajen suna ciniki, ana cikin tattauna ɗin ƙara a rage, ƙara rage, sai ka ce mishi kai zo ga nawa, kawo kuɗin. Shine la yabi ar-rajulu ala bai akhihi, mutum kada ya sayar da kaya kan cinikin ɗan uwan shi musulmi, saboda me? Gaba zai saka tsakanin ku, fitina zai sa. Ka sa kanka a wurin shi, idan kai ne kana dab da ciniki da kiliyan ɗinka da ya zo, ƙara rage, ƙara rage, na sallama sallama ban sallama ba, sai kawai ya ce kai ba ka sayi jika 5 ki sayarwa, sai ce kai zo gashi. A ranka za ka shi haushin wannan mutumin, zai iya haddasa ƙiyayya da hasada da ƙyashi da gaba, shi ma zai ce nan gaba zai ƙulla makirci. To musulunci ba yana kallon kawai a samu kuɗi a ci riba ba ne, a kasuwancin yana sa tausayi, yana kallon ɗan uwantakan nan, yana kallon abin da duk zai iya kawo rigima, sai ya rinka toshe kafofi ɗin. Amma idan ba su shirya ba, an yi ciniki ya ƙi ya ce to shi kenan, tun da baka sayar min na tahi, ya tahiyar shi, sun rabu kenan, cinikinsu bai yi ba. In ka ji kai kana iya sayar naka, sai ka ce mishi ya zo ya kawo kuɗi, saboda can ba su shirya ba, shi ya ce bai sallama mai. Sai Annabi ya ce wala yakhtub ala khitbati akhihi, kuma mutum bai neman aure akan neman auren dan uwan shi musulmi. Mutum ne kaga alamu wane su da wance sun fahimci juna, ya zo gidansu har an karkata zuwa garai, ana ƙoƙarin shawarwari ya za ya ɗaura auren, ya kawai shi kenan sai ka duro ka ce dama in ba kalhowa da ba kai talaka wancan irin tamu ce. To musulunci bai da wannan ba, saboda shi ma yana haddasa gaba tsakanin musulmai. Ku ba ku ga ba yanayin yadda waɗansu 'yan adam suke da kishi, ko mata mutum ya fa saki, in ka je ka aure to aure shi ka zama maƙiyi shi kenan. A kan me zai saki mace ka aure ta? Eh, wanda ka san kishi ne na jahilci. Wa illa abin da duk kace kai baka so har ka rabu da ita, wani ya je ya aura, me matsalar ka a ciki? Ai akwai wanda ya kamata ya yi kishi, shi.
Wanda ya zo ɗauke ta na biyu shi ne kamata ya in ana yi ma da shi ne kamata ya rinka shin haushin me yasa ka aure ta ka sake ta. Kai abu ne ka ce ka gama da shi, ka ce ƙwallon mangoro ne, kuda sun dame ka, ka wurga shi, kuma ba ka son wani ya ɗauka. Wannan jahilci ne. Sai ka ga wani da ya ganka yana ɗaura huska ko yana juya ma kai, ko in kai sallama da ƙyar ya amsa, ka ce wai wani laya, sai a ce a baka sani ba, ai tsohon mata shiga aura. Wahalalle yana ta wahala, kai baka ma sani ba. To ballantana a ce ya zo neman aure yana ciki, an kuma alamun an nuna mishi an karkata zuwa gare shi, to wannan bai halatta ka ratsa. Wannan shine asuli. Sai a waɗansu halayya wanda shi ma waɗansu malamai ne ke gani ana iya ratsa, waɗansu ba dukansu ba. Kamar misali mutumin fajiri ne, kai kuma mutumin ƙwarai ne, sai ga cewa wani in ya auri wance wallahi za ta gane kuranta, fajiri ne ko dan bid'a ne, kana Ahlus sunna shi ko dan bid'a ne. To amma kaga yanzu misali wadda ta san dan bid'a ne ta karɓe shi a haka, me yana ka a ciki? Sai ka bar tunda zaɓen makanta. Eh, duk da wasu malamai na cewa in dan bid'a ne mai mugunyar aqida, kawai ka shi ka baba shi kasa ka ƙwace ta hannun shi. Amma su abin da annabi ya ce wala yakhtub ala khitbati akhihi. Khitba shine neman aure, khutba shine huduba, bambancin su kenan. Khitba da yi makha'ul kasra shine neman aure. To ba a neman aure akan neman aure. Zai zo gare mu a can cikin kitabun nikah, annabi alaihi salatu wasalam yake cewa sai in mutunan ya janye daga neman auren to kana iya ka shiga. Ya zo ya nema aka ce a nan ba baka ba ba fahimci juna bai janye gaba, to kana da yancin ka shiga ko da abokinka ne. Ka ce to wane tun da kai ka kasa ciwo wannan gasar, to ni zan gwada sa'ata. An fahimci wannan? Ya halatta, ba haramun ba ne. Ko kuma shi da kanshi ya ce in ka isa je ka ƙwace ta, ya ce ba dai ni ne ke nema ba, ni na yarda da kaina, ashe ce wallahi na yarda da kaina, na baka dama shiga, a ga wanda zai sha kanwa. To in shi ya baka dama to ka gwada mai bai waye ba, in ka ce mishi ba a ganganci irin wannan. Yawwa, amma bayan auren kar ka bar shi ya riƙa ganin ta, don zai iya maɓanna. Bayan auren kar ka bar shi ya riƙa ganin ta. Wala tas'alu al-mar'atu talaqa ukhtiha, kada mace ta nemi sakin yar uwarta, litakfi ma fi ina'iha, dan ta kifar da abin da ke cikin kwananta. Ni annabi yake bi da wannan alaihi salatu wassalam. Wato idan mace wani ya zo yana neman aurenta, kada ta sa mai sharaɗin cewa ni ba za aure ka ba sai dai in za ka je ka saki matarka ta gida. Shi ne annabi ya haramta alaihi salatu wassalam. To wannan ne ya yi bayani da cewa dan ta zubar mata da abin da ke cikin kwananta. Tunda asali idan mace tana da aure, alherin da ke shiga tsakaninta da mijinta, kamar misali annabi ya misalta shi ne da kwano wanda ake zuba mata alheri ciki. To idan ta zo ta ce ni ba zan aure ka ba sai ka saki waccan, to kamar ɗan alherin da take samu ne ke so ki zubar mata. Shi da annabi yake niyya alaihi salatu wassalam. Wanda wannan asali duk namijin da kaga an samu irin wannan shar'i to bai da wayo ne, a bai da wayo. Duk wanda zaka zo wajen mace ta kalli idonka ta ce ma ni ba zan aure ka sai in zaka saki matanka ko matarka, to ta rena ka ne. Kuma duk macen da kika zo kika samu wannan namiji sharaɗi ya karɓi wannan, ke ma in kin aure shi wawiya ce. Yau tun da ke ma in an zo wata ɗaya, wata biyu, shekara ɗaya, shekara biyu, in wata samu irin wannan sharaɗin ke ma zai kore ki. Da haka bai kamata ba ga ita mace ta nemi wannan sharaɗin, shi ma namiji bai halatta gare shi ba ya karɓi wannan sharaɗi ɗin. Wali muslimin, ya zo a riwaya ta Muslim, annabi alaihi salatu wasalam yake cewa la yasumi muslimu ala saumil muslim, musulmi bai ciniki kan cinikin musulmi. Misali can su masu sayarwa la yabi ar-rajul ala bai akhihi, wannan kan mai sayarwa. To su kuma masu saye, ka zo ka isko wani na ciniki, ya ga wani ɗan kaya, ko ana zaune wani ya zo zai hucewa yana talla, sai ka kira shi, Kai, wannan abin da zaka sayarwa nawa zaka sayar mai? Kuna cikin ciniki, wani da yake zauna shi ma yana son kayan. An fahimta? Ya ce ka sayi jika 10, ya ce a na sayi jika 7. Sai ya ce a 7 bai min ba. Sai shi ya ce kai amshi ga jika 10 ɗin. To kaga babu ko shakku zai sa matsala tsakaninka da shi. To shi ma musulunci ya haramta shi. Kenan kada ka sayar akan sayarwar musulmi, kuma kada ka saye kai ciniki kan cinikin musulmi, sai in kaga su da shi sun gama ba su fahimci juna ba, ka ce ka janye, eh na janye, mu da shi tun da mun kasa fahimtar juna shi kenan, kai kuma lokacin sai ka shiga. Wannan shi da abin da akwai a ka'ida, saboda musulunci baya son akan cinikayya a samu gaba ta abku tsakanin musulmai guda biyu. Saboda kurewar lokaci ne kamata mu kwana. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in.